نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na ranar Asabar a 18 ko? 18 ga 26 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan goma shekara ta 2025 miladiya. Mun hada wannan masallaci mai albarka don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 18 a cikin wannan sura mai albarka, tun daga wajen wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila aynan fiha tusamma Salsabila. Yau cikin falala Allah da rahmat za mu tashi farkon aya ta 19, faɗin Allah ta'ala: wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Haka ne ko? Fatan mu Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. آليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Nam Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin abin da ya tattara wa 'yan aljanna. Allah ya mana bayani na dalla-dalla bayan Allah ya gama faɗar ayyukansu, daidai zuwa gurin inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sai Allah ya ce fa waqahumullahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira muttaki'ina fiha 'alal ara'ik la yarawna fiha shamsan wala zamharira, har zuwa ƙarshen ainin fiha tusamma Salsabila. Kuma sai Allah ya dora da irin abin da yan aljanna za su samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin littafinsa, yana ci gaba da bayanin abin da ɗan aljanna za su kasance cikin sana alkhairi. Yace wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Mana wildanun mukhalladun, ɗan yara samari waɗanda suke wato suke akan wannan halin da ba za su canja ba na ƙuruciya, to za su ringa yawo suna kewayawa suna kai kawo a tsakanin 'yan aljanna ta hanyar raba musu ni'imomin gidan aljanna kaza da kaza. Muna gane ha? Su ne za su ringa musu hidima, suna yi musu hidima. Malam ya ce ya tufu ala ahli aljanna lil khidmati wildanun min wildanil janna. Ma'ana yara daga cikin yaran gidan aljanna su ne za su ringa kai kawo tsakanin gidan ɗan gidan aljanna don yi musu hidima. Ma'ana yara matasa su ne za su ringa yi musu hidima, yi musu kaza, samu musu kaza, yi musu kaza, samu musu kaza. Har ma wata magana da ake dangantawa zuwa ga Abdullahi dan Amr dan As, daga wato cewa yana faɗi cewa babu wani ɗan aljanna face sai ya kasance mai yi mai kai kawo da mai hidima, wato ya kai mutum 1000, kuma kowanne yana mai hidima daban da ta wancan ɗan uwansa. Mana ɗan aljanna suna da masu hidima, ashe samun mai hidima wadata ce da ƙasaita. Sai Allah ce idan ra'aitahum, Su waɗannan masu hidiman idan ka kalle su saboda yawan su, hasibtahum, zaka tsammace su lu'lu'an mansura, ma'ana lu'lu'i ne wanda aka yada shi kawai kana ganin shi burjika ƙasa. Shi sa malaman tafsiri kamar mai tafsirin Ad-Durru Samin da kuma mai Safwatut Tafasir As-Sabuni suke cewa wannan kamantawar ta fuska biyu ne. An ce masa idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura, idan ka gansu sai kai tsammanin wani lu'lu'i ne da aka yada shi. To suka ce waje na farko shine yawa. Kaga ka hada yawan da wancan magana ta Abdullahi dan Amr dan As, kaga me yi ma hidima kawai ya kai mutum 1000, kaga ashe suna da yawan kenan. Muna gane ha? Sannan malaman tafsiri suka ce a'a, kamanceceniya ta biyu shine ta fuskar kyawu da walwali. Yara ne matasa kyawawa da Allah ya tanade su dan su wa dan aljanna hidima. To shine hasibtahum lu'lu'an mansura. Malamai suka ce da aka ce mukhalladuna, ai ana nufin ala halatin wahida, za su dawoma ne akan su canja ba, la tazidu a'maruhum, shekarun su ba za su karu ba. Idan yaro yana dan shekara 2, in ta karu zai ga sifar sa ta kuma ta ɗan shekara 5, in ya kai 7 sifar sa ta kai ta ɗan shekara 7, in ya kai 20, to su wannan da aka yi su a yara matasa ba za su canja ba har abada. Ana nufin gidan aljanna. Ra'aita na'iman, za ga ni'imomi ba iyaka, wa mulkan kabira, da ko mulki babba shine mulkin kasaita. Da dan aljanna ya zama mai mulki mai kasaita, dan duk rayuwar da zaka yi mai mulki a duniya bai isa yi ta ba. Shi yasa ya ce idza ra'aita thumma ra'aita na'iman, sai ya ce wa mulkan kabira, za ga iko na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ne yasa ya zo cikin Bukhari, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce wa da dan wanda dan aljannan da shine ƙarshen, ma'ana shine wanda ya fito daga wuta na ƙarshe da ya fito daga wuta, tunda za su ga wuta gwargwadon zunuban da suka yi a ɗan lallasa su sai a fito da su a kai su aljanna. Duk wanda yake da imani da daidai ƙwayar zarra za a fitar da shi a da shi ina aljanna. To na ƙarshe da zai fito daga wuta, wanda shine na ƙarshe da zai shiga aljanna, abin da Allah zai gaya masa, Allah zai ce masa inna laka mithla ad-dunya wa ashrata amsalha. Abinda Allah zai baka shine na ƙarshe wanda ya zama duk wannan aljanna ya fi shi samun ni'ima, ya riga shi ma shiga. Abinda za a bashi, za a bashi duniya da kwatankwacin duniya so 10. Ni'imomin da suke duniya za a bashi da kuma kwatankwacin duniya sau 10. Shi Allah zai bashi idan mutum ya shiga aljanna. Shi sa za ga aljanna dagewa ake a same ta. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa an kewaye aljanna da abubuwan ki, an kewaye wuta kuma da abubuwan sha'awa. Abubuwa da yawa na shiga aljanna akwai wahala. Na daga cikin abin da ke kai mutane aljanna haƙuri da juriya, amma wannan yana da wahala. Haƙuri yana da wahala. Shi yasa haƙuri ai ɗaci ne. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ce ya koyi dan da kuka imani, isbiru ku ya haƙuri, wa sabiru ku dage da wannan haƙuri, wa rabitu ku yi gadin wato iyaka ta musulunci, ku ji tsoron Allah sai ku rabauta. Naka babu abin da zai kai mutum aljanna irin haƙuri. Za ga sallah cikin dare akwai haƙuri, yin azumi akwai haƙuri, kai haƙuri ka bi Allah, kai haƙuri kar ka saba ma Allah, sannan kai haƙuri akan aqdarullah, dan Allah zai jarrabe ka. Idan Allah ya jarrabe ka, kai haƙuri kai juriya. Muna gane ha? Kai haƙuri kai juriya, wannan shine zai baka mafita. To amma shi haƙurin shine ke da wahala. Shi yasa wani malami yake cewa yake nuna cewa lalle a aljanna akwai ni'imomi masu yawa. Shi yasa inganta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce a aljanna akwai ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ita ni'imar aljanna a cikin ta akwai abin da ido bai taba gani ba, ji bai taba samun Wannan ba. Sannan tunani na ɗan adam, zuciyar ɗan adam ba taɓa hararo irin wannan abin da ɗan adam zai samu a gidan aljanna ba saboda girman ni'ima. La'alla wani na iya cewa ai abubuwan da ke gidan aljanna yadda Allah ya faɗe su a Ƙur'ani akwai su a duniya. A suna kawai suka hada, amma da kama da daɗi, daɗinsu da jinsu a ɗanɗanansu da amfaninsu a jiki duka ba irin na duniya ba. Ba irin na duniya ba ne. Domin kalli aljanna, ai za ga duk abin da ake faɗa aljanna wani sa'in ai akwai shi a duniya. Muna gane ha? Misali da Allah ya ce wa liman khafa maqama rabbih jannatan. Wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa to yana da aljannatu guda biyu. Sai kuma Allah ya ce zawata afnan. Wannan aljannatin suna da gonakai, suna da bishiyu wanda suke da reshe. Kaga a nan ma ana da bishiyu da suke da reshe. Amma irin na aljanna ba irin su ba ne. Saboda suna aljanna kana kishin gida kan shimfiɗarka, duk kayan marmarin da kake so kuma zai sako ka miƙa hannu kawai ka cira. Shine wajen aljannataini ya ce dan. Wannan shine abin da za a samu aljanna. To sai Allah tabaaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa aliyahum thiyabu sundusin khudrun. Yace a jikinsu ma'ana sun sanya tufafi sundusin, wannan tufafin na alhariri mai taushi shine sundus. Suka ce ma raqqa min alhariri huwa sundus. Duk abin da ya taushi na alhariri to sha kira sundus. Khudrun kuma kore, tufafin zai zama kore saboda kore yana da kyan gani. Sai Allah ya ce wa istabrak, wa istabrak da kuma alhariri wanda yake da kauri. Haka malaman tafsiri suka fassara. Alhariri wanda yake da kauri shine istabrak. Mun gane? Sai Allah ya ce wa hullu asawira min fidda. Za a yi musu ado da awarwaro dan aljanna na me? Na azurfa. Da haka namiji baya sa awarwaro a duniya, dan a duniya alamun mata ce. Amma ɗan aljanna za a yi musu ado da awarwaro na azurfa. Sannan bayan wannan adon da Allah zai musu ka fito masu kyau, sannan wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, sannan ubangijinsu zai shayar da su sharaban, wani abun sha na musamman, tahuran wanda yake da tsarki. Wannan shine abin da Allah madaukin sarki zai shayar da su. Sharaban tahura, abun sha wanda yake mai tsarki, Allah madaukin sarki shine zai shayar da su. Malam ya ce libasu ahlil jannati fiha al-hariru wa minhu sundusun wa huwa rafi'ul hariri. Ana fassara malam sai ya ce yan aljanna suna da tufafi. Tufafin yan aljanna alhariri ne a saman su. Saboda ya ce aliyahum thiyabu sundusin khudr. To sannan kuma da istabarak. To amma sai malam yake cewa wannan shine abin da aka saba da su. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a. To wannan duk abubuwan da za a sa wa ɗan aljanna ne. Da Allah ya ce wa saqahum rabbuhum sharaban tahura, ubangijinsu ya shayar da su sharaban, wani abin sha na musamman, tahuran wanda yake mai tsarki. To wannan aka ce yana tsarkake musu cikinsu ne. Duk ɗan aljanna zaka samu bai da hasada. Yana tsarkake su min al-hasad wal hiqd wal gilli wal adha wa sa'ir al-akhlaq al-radi'a. Radi'a. Duk wata cuta ta hasada, ta kullatar wani, ta cin burin wani ya cutu, da cutar da wani, da wata duk mummunan halitta, duk wata mummunan ɗabi'a, ɗan aljanna ba shi da ita. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Allah ya ce mun zare duk abin da ke cikin cikin su na me? Na kullata. Ba wanda ke kullata kowa. Ko da a duniya ka kullace ni, na kullace ka, to in dai har muka shiga aljanna, to wannan kullatar babu ita. Wannan kullatar ta aqida ce, wannan kullatar ta kasuwanci ce, wannan kullatar ta rashin fahimta ce. In dai mutum musulmi ne kuka shiga aljanna. Muna gane ha? Yan duk damuwa da za ga waɗansu daga cikin musulmi suna da ita akan Ahlus sunna, in dai suka shiga aljanna Ahlus sunna shiga, to babu wannan. Wa nazana ma fi sudurihim min ghilli. Shi yasa za ga ƴan aljanna in sun shiga aljanna sai su ce alhamdulillahi alladhi Hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Yan aljanna za su yi Allah godiya saboda me? Kun ka shiga wani guri na jin daɗin rayuwa. Yanzu a duniyar nan wani yana nan yana jin haushin ka. Muna gane wani yana nan yana jin haushin ka. Amma a aljanna babu hasada. Misali a ce ga wani ahli sunna aljanna, ga wani dan dariƙa aljanna, to ba jin haushin juna. Inda an zama aljanna duk wani kullata da ke zuciyar an cire. Ka ga wani dan APP da wani ɗan NNPP aljanna, to duk wannan kullatar babu. Ka ga wani wanda ya cinye ma kuɗi a kasuwa, kuka haɗa shi a aljanna, in dai har ya shiga, to wannan kullatar babu ita. Duk wannan ana samu ne a duniya, a rikita rikita a duniya. To wannan ruwan idan suka sha su zai tsarkake su. An rawaito ta magana daga Sayyidina Ali, dhahaba Allahu ma fi butunihim min al'ada, duk abin da ke cikin su na cutuwa, na wani abu na cuta a cikin ransu da Allah sai ya tafi da shi. Thumma iktasalu min al-ukhra, to sai su je su sake wanka kuma a cikin nabiyin. To a nan kuma sai fuskar su ta haske in cikin su a cikin ni'ima. Yadda wannan magana ba ta isnadi ingantacce zuwa Sayyidina Ali, amma dai ina gaya ma irin ni'imar da za a samu. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, Allah zai shayar da su wani ruwa na musamman. Kar manta akwai tafkin alkausara, shi ma za mu je wannan. Akan in akadar inna a'tainaka alkautsar fasalli li rabbika wanhar. Sannan kar mu manta a cikin suratu Muhammad, suratul Qital, Allah ya ga mana mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'am wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Wannan duk ruwa ne na aljanna da za mu je mu sha. To kuma in ka sha a aljanna, duk wata kiyayya, gaba da waye da sauransu babu. Dan aljanna kowanne murna yake da dan uwansa. Shi sa aljanna take da daɗin zama. Amma nan duniya kana wucewa, yara yan midiya aka suka dan yi mana hoto muna tafiya, suka sa muna cikin tafiya a motar nan, na zo ina dan duba comment, sai na wani ya ce in Allah ya da motar nan ce a ajalinka. Addu'a Allah yana saurin karɓar ta kamar yake karɓar kyakkyawa. Da yanzu al'amarin mutane ya ƙare, da kowa ya halaka. Dan baka san iya mutanen da suke zuwa suke ma mummunan fata ba. Ba dalili. Shi sa wani sa'in kai bayani na gaskiya aka sa a media, ka je ka duba comment. Ka san akwai wasu mutane wanda sun ajiye kansu su dai kawai su yi zagi su ci mutunci. Ko mafiya yawan su suna daga cikin masu baƙaƙen kaya da kuma 'yan filin mushi. Da haka duk abin da ka faɗa, idan ka ce Allah ɗaya ne, wani sai ya ce ma ba dan Allah ka faɗa ba, tsinanne. Akan kes ɗin Malam Lawan mun je gurin SSG, sai muka to daga gurin, sai aka ɗan mana bidiyo aka sa. Wani yana kalla ce taron tsinannu. Allah shi da aljanna duk ba wannan. Dan mun shiga aljanna, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar min ghillin, wani gurin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Duka Allah ya ba da ce zai cire wannan gilli cikin suratul a'raf da suratul najin al-hijr. Allah madauki sarki samu Allah. Manzo Allah ya ce kullu mahmumil qalbi saduqil lisan. Duk wanda ya zama mahmumul qalb ya zama saduqil lisan. Sahabbai suka ce saduqul lisani na'rifu, faman mahmumul qalbi ya rasulullah? Suka ce mai gaskiya harshe mun san shi, amma me ake nufi da mahmumul qalbi? Ibn al-Athir a cikin an-Nihaya ya ce idan kace khamamtul baita, kana nufin na tsaftace gida, na share gida, na tsaftace shi. Kaga me ake nufi? Mai shararriya, tsaftatacciyar mai zuciya wacce babu cuta a cikin ta. Shi yasa manzal sallama sai ya ce huwa taqiyyun naqi. Makmumul qalbi shine wanda yake da tsoron Allah a zuciyarsa, kuma zuciyar take a share, ba jin haushin kowa. La ithma fihi wala baghy wala gilla wala hasad. Irin zuciyar da ba ƙoƙarin zunubi a cikin ta. Sai ba mutumin da ya san mai hasada. Yace wanda zan wa hasadan nan mai yiwa dan aljanna ne. To in duniyar nan aka bashi ta zama mallakarsa, to ai akwai wata ni'imar da tafi wannan kuma Allah ya tattala masa, sai yanzu zama ina mai hasada a duniya kuma mai hasada a lahira. Yace wannan ba zai yi ba. Yace ko kuma wannan mutumin dan wuta ne. Yace to ko ma duniyar nan aka bashi, mutumin da wutar jahannama ke jiran sa, ina ni ina mai hasada.
Haka ba wanda dalili da aka mutum hasada. Kuma mafiya yawan rigingimin da kuke gani yanzu hasada ce. Hasada ce. Hasada ita ke haɗawa. In ba hasada ba, ka tuhumi mutum da abu, an zauna da shi, yayi bayani na ilimi, an gamsu, to me kuma a ciki? Mu kanmu inda ta aka ya tabbata yayi, ɗin nan ba za mu goyi bayansa ba. Dan iyayenmu ma ba su kai darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajenmu ba. Ko iyayenmu ne za su taba Annabi, to za mu barranta daga gare su mu koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ya ce kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, ba irin mu ba ne, shi na daban ne. Iya daga cikin abin da yana ma shi na daban ne, komai nasa daban ne. Ba za ka tsaya kai tunani ba. Annabawa wannan an bashi attaura, wannan injila, wannan zabura, duk wannan littafin da gurin wa ake suke, da gurin Allah suke. Amma Allah ya alƙawari da su lokacin da zai aiko su, ya ce idan annabin ƙarshen zamani ya zo, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan ya zo zaka aje attaura da injila da zabura da muka baka, kai aiki da littafin da ya zo da shi. Zaka tashi daga annabi jagora ka zama mabiyin shi. Sai aka wannan yarjejeniyar da shi. Shi sa inda annabi Isa zai dawo, Annabi Musa, annabi Dawud, kowane annabi ne zai dawo. Kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Annabawa ma in ba su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi ba za su shiga aljanna ba. In dai sai da suke zamanin sa, ba wai ni ko kai ba. Annabawa da za su zo zamanin annabi sallama su ƙi yin biyayya ga manzala sallama ba za su shiga aljanna ba. Zala bai ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Da Annabi Musa zai dawo a raye, ba abin da zai bashi damar shiga aljanna sai in ya bi ni. To ashe kamata duk abin da za mu mu koma kan hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai gaji mutum ya zo yana jawabi, mu a wajen mu ba za a iya gamsar da mu ba. Ko professor fa, to kai waye? Who are you? Waye kai? Ba wanda ya sai halatta sai Allah, ba wanda ya sai haramta sai Allah. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kazo ka ce ku a wajenku, to ko kai waye? Kana tunanin kai professor ne? Ai shi addini kuma ilimi, duk muna ji kuna koyon ilimi, ku ce ku ne kaza, ku ne kaza, amma in an fito za a tattauna kuma a nan za a gane waye yake da ilimin. Ba kuri ba ne. Ahlus sunna suna takama da abu biyu, suna takama da hujja, suna takama da gaskiya. Wannan shine zai taimake mu mu zama masu adalci. Shi yasa mu ba ma mujamala. In hanyar da ka bi ba daidai bace, za mu ce ba daidai ba ne. Mu ba ruwan mu ka zo la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allah ya ce, annabi ya ce. Domin a cikin maganar Allah, duk maganar Allah daidai ce. Sannan duk maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai ce. Manzon Allah baya yin kuskure. Duk abin da ya faɗa daidai ne. Shi sa Allah ya tsarkake harshen sa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya tsarkake zuciyar manzon Allah, babu cuta a ciki. Yace ma kadhabal fuadu ma ra'a. Allah ya tsarkake idan halayensa duka alqur'ani ne. Shi sa ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Aka tambayi Aisha aka ce menene ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tace kana khuluquhu alquran. Ɗabi'un manzo Allah su ne Qur'ani. Qur'ani ya ce ayi, yayi, ya ce a bari, ya bari. Sannan Allah ya tsarkake zuciyarsa, bai da kaushin zuciya, sannan bai da kaushin mu'amala. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin siyasa ba. Ba su ɗauki wannan ba. In gaske ne mutum ya taɓa Annabi sallama, duk al'umma sai ta haɗa kan cewa ya taɓa. Amma ba za ka zo kana so ka kafa wata siyasa ka ta addini kai mutum kage da sharri ba, kuma ya baka hujja ka ce baka yadda ba. To kai ka fi so kawai a ce sai an kashe shi? Wani irin gaba ce da kake son dole sai an kashe mutum? Kuma in ya mutu kai dawwama za ka a duniyar? Abin da ya kamata mu shine mu tsaya akan gaskiya. Wanda ya ba daidai ba yayi ba daidai ba, amma wanda bai yi ba ƙyale shi. Kuma dan Allah yanzu ya za a yi ka je gurin Allah ka gaya wa Allah ne wanda bai laifi ba ka ce yayi, amma an samu wanda ya siffanta annabi da raƙumi ka ce daidai yayi.
An samu wanda ya siffanta shi da damo, ka ce daidai yayi. An samu wanda ya ce salatin da ya koyar shine a ƙasa, wanda ka zo da shi shine a sama. Ka ɗauko mutumin da ya ce ya siffanta wani ya ce mai Allah, babu. Ba wannan rikicin. Kuma mu gane cewa shi ita gaskiya ba fa yawan mutane ne gaskiya ba. A ita gaskiya ce gaskiya, ba yawan masu binta ba. Idan mutane mafiya yawa suka zo suka taru akan ƙarya, to ba za su mayar da wannan ƙaryar gaskiya ba. Shi sa Qur'ani baya yaban yawa. Muna gane ha? Baya yaban yawa. Kaɗan yake yabo. Wa qalilun min ibadiyash shakur. Muna ganewa? Yace wa qalilun ma hum. Amma yawa sai ya ce wal qad dara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. In zaka yi magana kai adalci, wa idza qultu fa'dilu. Sannan kuma aikinku da kai kawonku ya kasance abun godewa, Allah zai karɓa ya sauka aljanna. Kamar inda Allah ya ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Kamar yadda ya ce wanudu an tilkumul janna, sai saka muku da abu mai yawa. To abin da ake so shine imani da ayyuka na gari. Kaga wannan abin da ya ja musu imani da ikhlasi da aka ce Allah mukin sarki ya ringa lissafin ya musu kaza, ya musu kaza, tun daga Allah madaukin sarki ya fara faɗar abin da ya musu tun da wajen aya ta 11 a cikin wannan sura, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ƙarshen aya ta 22. Kaga aya nawa? 11. Allah ya faɗa namu kaza, namu kaza, namu kaza, saboda abin da kuka yi na juriya da haƙuri da da'a ga Allah. Wannan shine zai fitar da mutum, amma ba hayaniya ba. Hayaniya ba za ta fitar ba. Kai dai ka yadda abin da kake daidai ne, kuma ka yadda wannan daidai da kake ta dace da muradin Allah, ta dace da muradin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kadai ne a cikin maganganun su ba kuskure, Allah, manzon Allah. Amma ko sahabbai wani gurin suna yin daidai, wani gurin suna kuskurewa. Sai na Bakar ba ya taba cewa kaka ba ta da gado ba. Abdullahi ibn Rawaha da Al-Mughira ibn Shu'ba suka tashi suka ce a'a, manzon Allah ya ba kaka su da ya ce dama ra'ayi ne, na dawo kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah yana ba da fatawa ta cewa in mutum ya waye da gari da janaba a azumi ba zai azumi ba. Amma Aisha da Ummu Salama suka ce a'a, hakan na faruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi azumi. Abu Hurairah ya ajiye ra'ayin sai da dokar fatawarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi Qur'ani da hadisi wato madubi ne da ke tantance kowace irin addini da kowane irin ibada. Amma sai ka samu mutum yana zagin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi, yana wulaƙanta su, yana cin mutuncin su, kuma sai ga wani da ya nada wa kansa kamban Sheikhul Hadis, kuma sun zama abokai kawai dan a yaƙi yan izala. Ga mai rushe hadisi, ga Sheikhul Hadis, an zama abokai. Wannan wani irin tanakudi ne, wannan wani irin warwara ce. Wannan yana rushe maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai kuma malami ne a maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kun zama abokai. Da Allah mala akwai adalci a cikin nan? Da wani sai ya ɗauka cewa wai in aka yi wannan haɗin kai wai mu mun shiga ciki. Allah ba mu shiga ciki ba. Ai mu duk wanda baya tafiya akan gwadabin Annabi da sahabbai, to dama mu da kai ba ruwan buri da gada. Ko abin da muka sani, ko ma me zai faru da ƙarshe dai mu za mu yi nasara akan ka'idar wala yansuranna Allahu man yansur, akan ka'idar inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad, akan ayar wa inna jundana lahumul galibun, akan ka'idar kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Sai Allah ta'ala ya ce
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Na'am, bayan Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Sai Allah tabaaraka wa ta'ala ya jiyo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Lalle mu ya ma'aikin Allah, mu ne muka saukan ma da alqur'ani tanzilan, sauka ta daki daki. Mu saukan ma da wannan kaso, mu saukan ma da wannan kaso, gurgurdan buƙata, gurgurdan nauyin da ake so a dora al'umma. Ana ka ci gaba da yin wa'azi kana wato yadda muka saukan ma da shi daki daki, muka isar da shi daki daki. Malam ya ce Allah yana tuna wa manzon Allah sallallahu alaihi ni'imar da ya masa bima anzalahu alaihi min alqur'ani alazim tanzila, saboda abin da ya saukan masa na alqur'ani daki daki. Sai Allah ya ce fasbir li hukmi rabbik. Ya ma'aikin Allah, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya karrama ka, ya mutunta ka, to fasbir ala qada'ihi wa qadari, to kai haƙuri kuma kan kaddarar Allah kowace iri. Sannan ka sani Allah zai jagorance ka da kyakkyawan jagoranci. To bayan Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi haƙuri, sai Allah ya ce wala tuti minhum athiman aw kafura, kada kai da'a ga wani daga cikin su wanda ya zama athiman, mai zunubi, aw kafuran, ko kuma kafiri. Shi sa malaman tafsiri suka ce athiman a nan to munafiki kenan. Kada ka yarda da munafiki, kada ka bi munafiki, shine athiman. Wala tuti minhum athiman, kada ka bi wanda ya zama munafiki daga cikin su, au kafura, kuma kada ka bi wanda ya kasance kafiri a cikin su. An gani? Wasu kuma suka ce a'a, athiman shine kafiri, sannan kafura shine munafiki. Ma'ana Allah ce kar ka yarda ka karkata zuwa gare su. Me yasa? Saboda Allah ya ce ma wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Kai dogara ga rayayye wanda baya mutuwa, ka dogara ga shi. Fa inna Allah ya'simuka minan nas, domin Allah zai kare ka daga mutane. Can da ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Wasu daga cikin malamai suka ce fal athimu huwa al fajiru fi af'al. In an ce athim, mutumin da yake fajiri ne a aikace. Amma wal kafur, wanda kuma aka ce mai kafiri, huwa al kafiru qalbu, wanda zuciyarsa zama kafira. Ma'ana dai kar ka yadda da nafiki, kar ka yadda da kafiri, kar ka yadda da fajiri, kar ka yadda da duk wani wanda kauce hanyar Allah. Shine wala tuti minhum athman aw kafura. Muna gane ha? Sai kuma Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa dhkur isma rabbika bukratan wa asila. Ya ma'aikin Allah, ka ringa ambaton Ubangijinka subhanahu wa ta'ala, ka ringa wato ambaton Allah a farkon yini shine da safe, da ƙarshen yini shine da yamma, shine bukratan da safe, sannan wa asila da kuma yamma. To ka ringa yin zikiri safiya da yamma. Da haka zaka a cikin koyar manzala sallallahu alaihi akwai zikiri da safe, akwai zikiri da yamma. Misali sayyidul istighfar, in ka yi ta da safe, in ka mutu kafin yamma zaka shiga aljanna. Haka hadisi cikin Bukhari ya tabbatar. In ka yi ta da yamma kafin gari ya waye ka mutu zaka shiga aljanna. Akwai nau'o'i na zikiri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda aka ringa yin su da safe da kuma yamma, za su ƙara ma lada, za kuma sa Allah ya soka, domin kalmomi kake faɗa wanda Allah yake so. Manzo Allah ya koyar da kalimatani khafifatani habibatani ila Rahman thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi ne guda biyu, in zaka faɗe su ba wahala, amma a mizani suna da nauyi kuma Allah yana son su. Ɗaya daga cikin matansa ta zauna ta zikiri har rana ta fito har dare, ya ce har yanzu kina nan? Ni yanzu na faɗa kalmomi sau uku amma sun shafe wannan abin da kika faɗa, saboda ba wani zikiri da za ka yi ya kai zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar, babu shi. Subhanallahi wa bihamdihi adala khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midad kalimat. Shine abin ne ga irin su bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Duka wannan azkar ne, ga la haula wala quwwa, ga subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ga la ilaha illallah. Duk wannan azkar ne da duk sauran azkar, to su ake so ka ringa yi safiya da yamma. Ga salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi salatin manzon Allah so ake ko da yaushe ka ringa yi, ko da yaushe ka zama kane wa annabi salati. Yi wa annabi salati Yana tsarkake zuciyar bawa kuma yana ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah. Domin kai manzo Allah salati, Allah zai ma. In kai manzo Allah salati ɗaya, Allah zai ma 10. Kuma salatin da yafi kowanne salatin kana so ka samu cikakken lada shine salatul Ibrahimiyya. Me yasa wannan yafi? Saboda shine salatin da manzon Allah ya koyar. Allah ya mai wahayi ta hanyar mala'ika Jibril zuwa gare shi. Tunda lokacin da aka saukar da ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai suka je suka samu Annabi sallama, arafna kayfa nusallimu alayka ya rasulullah wa kayfa nusalli alayk? Mun san yadda za mu ma sallama, amma ya za mu same ka, ya za mu ma salati? A riwayar Muslim shi ma sai da ya shiru, sai Allah ya mai wahayi. Manzo Allah ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To wannan salatin shine salatin da yafi kowane irin salati da ka sani. Shi yafi kowane salati. Me yasa yafi kowane salati? Daga Allah yake. Zuwa mala'ika Jibril zuwa manzo Allah sallallahu alaihi. Da a ce akwai wani salati da yafi wannan, da manzon Allah za a ba sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya tashi ba da littattafai, at-Taura, Injila, Zabura da sauransu, duk da ya ba annabawa, Qur'ani duk ba ya fi su ba. Me yasa Qur'ani ya fi? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba da al'ummarsa. Mun gano nan? To shine aka ce ka ringa zikiri safiya da yamma, wa minal layli. Sannan a cikin wani yanki na dare kuma fasjud la, to kai sujuda ga Allah, mana kai sallar dare. Wasabbihu laylan tawila, ka tsarkake shi. Wasu malaman suka ce kai nafila a cikin daren, laylan tawila, dare mai tsayi. A cikin dare ka ringa tashi kana sallah. In kana so kai lafiya, ka ringa sallar dare. In kana so ka zo baka da tsoro, ka ringa sallar dare. In kana son kana karantawa ka gane, to kai sallar dare. Kai ko tilawa kake so ka riƙe, to ka ringa yin tilawa cikin dare a cikin sallah. Rabin izu, izu ɗaya. In zaka iya izu biyu kana tsaye, sannan kai ruku'u, kai sujuda, ka dago, kai rabin izu ko izu ɗaya ko izu biyu, ka aje wani wuridi a nan na izu 5 ko 6, wata sauka ce ta musamman a nan gurin. Zaka ji tilawa ta kamar dutse, duk inda wani yake gani in ya shiga ba lalle ya fita ba, kana shiga kawai sai ka binne. Muna gane ha? Ka yawo sama sun ce yaro ba ta hankalin dare kai suna. Shi sa wani yake cewa wai wa man nama kullal layli tarkan liwurdihi fakabbir alaihi arba'an limamati. Wai duk mutumin da yana zuwa sallar isha ya bi liman sallah aka gama, kawai sai kuma ya je fara bacci, sai da aka yi salatu ya raka al-fajr ya zo masallaci aka yi sallah da shi. Wannan malami ya ce to wannan kuma ya kabbara dan ya mutu. Gawa ne. Duk wanda haka ɗabi'arsa ta zama gawa ne. Ya za a yi kasan dare na uku na ƙarshe Allah yana sakkowa zuwa sama ta ɗaya, sakkowa wacce ta dace da shi, yana cewa wa zai nemi rahama in masa, wa zai nemi gafara in masa, wa yake neman buƙata in bashi. Wani malami ya ce yanzu kai baka jin kunya, Allah ya zo yana wannan shela amma kai kana bacci, baka jin kunya. Inda za a ce shugaban ƙasa zai zo ƙofar Wambai ya lissafa wasu mutane guda 10 ce zai dan Allah za su yi bacci? Ba za su yi bacci ba. To Allah in ka roƙa zai baka. Allah baka taɓa roƙonsa ya hana ka ba. Allah bai karya alƙawari. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Bari ga muku ta hikima. Sako daga gurin Allah zuwa gurin mutane sai an sa dan tsakiya. Yanzu za a aiko da yanzu ba salati muke magana ba, sai da biyo ta hanyar mala'ika Jibrilu ya zo gurin manzala sallama, sannan ya zo gurin mu. Kaga tsakaninmu da Ubangiji akwai biyu, akwai mala'ika, akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in daga sama ne zaka roƙa, in daga ƙasa ne zaka roƙa, ba wani wasiɗa, kawai Allah zaka kira ka roƙe shi. Shine hikimar Ubangiji. Allah zaka kira ka roƙe shi. Kuma manzo Allah shi koyar da mu wannan. Kuma Allah yana fushi da wanda baya roƙonsa. Hadisi ne ingantacce cikin Al-Adabul Mufrad, man lam yas'alillaha yaghdab alai. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. To kai me yasa ba za ka roƙa ba? Baka joni ya ce wala tas'alanna bunayya adama hajatan was'alil ladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdab. Ka daina roƙon dan adam buƙata.
Ka roki wanda ƙofarsa kwata-kwata ba a rufe ta. In ka roƙa, addu'a za ta ji. Yace Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah fushi yake in ba ka bar roƙonsa. Amma wa bunayya adam, kaga dan adam, hina yus'alu yaghdabu, a lokacin da kake roƙonsa, a lokacin da zai zo nan ma yana da fushi. Da haka mu koma mu roƙi Allah. Da Allah mun gane? Shine wa minal layli fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila. Wani dama Allah yana cewa ai sallah da dare. Min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbi. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Wannan muhimmancin sallar dare suke nuna mana. Allah ya sa mu zama daga cikin bayan da suke sallah cikin dare. Sai ya ce inna haula'i yuhibbuna al-ajila. Sai Allah ya ishara zuwa ga kafirai, ya ce inna haula'i yuhibbuna al-ajilata. Lalle waɗannan su abin da suke ƙauna shine magaggauciya, ita ce duniya. Su duk abin da za samu samu a nan, lahira kuma ba komai. Mutane da haka ake sai ke ba. Kaga mutum kawai duniya yake so. Ka samu shugaban kasa ko gwamna ko ciyaman, ka sace dukiya al'umma, kai duniyar kawai ke so. Yuhibbuna al'ajila. Ka zama dan fashi dan ka cuci mutane, ka zama malami ka ƙi tsayawa akan gaskiya dan amma biyayya dan a dinga baka kuɗi, ka yi faɗar gaskiya. Duk inda ka je ka nemi duniya da ita, kana cikin inna haula'i yuhibbuna al'ajila. Amma wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, suna bari a bayansu yawman thaqila, wata yini mai nauyi, ita ce ranar alkiyama. Shi yasa kalmar wara'a tana da ma'ana guda biyu, ko dai ta zama baya ko ta zama gaba. Kaga in ya zama wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, suna wurgi a bayansu da wani yini mai nauyi wanda ba sa so su kula su aiki domin shi don samu rabauta. A'a, in kana ma'anar amam shine ma'anar wara'a, shine wa yadharuna wara'ahum, suna barin abin da ke gaban su, ba sa tattali da mun su. Menene wannan abun? Shine yawman thaqila, wata rini ne mai nauyi. Wannan yinin mai nauyi yana nan, amma sun kishi komai a ciki. To lalle mu ji tsoron Allah, wannan yini mai nauyi zai zo. Da zo ina tahowa daga makabarta ne wannan gurin, sai na je mun santa maka, sannan na zo na. Baiwa Allah ce mai kirki, Allah ya mata rahama, Allah ya ji kanta. Kaka ce ga amaryata, ka san dole mata addu'a, ko ba haka ba ne? Kuma ga ta amaryar mai kirki ce, kaga dole ya mata addu'a. Yawwa, Allah ya ji kanta, ya fi mata, ya gafarta mata. Ina kallo na santa da irin wasan da muke yi, amma na ga an nannaɗe ta, an kuɗin ne ta, an je an sa ta a cikin rami. Kawai sai kwalla ta zo mu. Me yasa kwalla ta zo? Na tabbatar wata sai an mun haka. Dole ne kawai. Ba yadda za a ce wata rana ba amma wannan. To kai da wannan ranar take jiranka, me ya kai ka yin rayuwar da kaga dama? Me kake irin wannan rayuwar? Ka tsaya kai tintintini, ko a kusa ko a nesa za ka tafi. Kuma wannan ɗan ramin ƙarami a nan za a saka masoyanka, ‘ya'yanka da ‘yan wasu za su ga doɗe ka, ba wani wurin shan iska. Kuma na ranar za ta zo. Abin da ya kamata shi ne ka shirya duk wannan rigimar ta duniya, ka bata, ka zama mai adalci. Allah ya yi kodin duk abin da kake, kuma zai ma hisabi a kansa. Sai Allah ya ce nahnu khalaqnakum wa shaddadna asrahum.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ce nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum. Mu ne muka halicce su, inji Allah. Wa shaddadna asrahum, sannan mu ne muka ƙarfafa gaban su. Suka zama suna iya tafiya, suna iya tashi, suna iya tsalle, suna iya faɗuwa, kuma su miƙe su tafi lafiya. Ba ga yaro lokacin da aka haife shi ba har zuwa shekara 1 kana ganin gabansa suna da ƙwari ne. Amma waɗannan kafiran da suke son duniya suka rabu da lahira suka ƙi bautar Allah, Allah ce mu ne fa muka halicce su. Kuma wani abu da za ka gane, bayan Allah shi halicce su yake azurta su su ci su sha. Allah ne ke musu wannan. Muna gane ha? Akan ka'idar wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Akan ka'idar wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. To amma Allah ya ce mu muka halice su. Wa shaddadna asrahum, ko mu ne muka karfafi gabban su. Bayan mun halice su muka karfafi gabban su. Sai Allah ya ce wa idha shi'na baddalna amsalahum tabdila. Inda mun ga dama, inji Allah, sai mu canja kwatankwacin su canjawa. Mana Allah ya tafiyar da su ya kawo mutane irin su wanda za su mai da'a. Kamar yadda ya ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Sai ya ce wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In Allah ya so to nan take Allah sai ya tafiyar da ku ya kawo waɗansu ko ba za su zama irin ku. Shine wa idza shi'na baddalna amsalahum tabdila. In ma ga dama, inji Allah, in mun so sai mu canja irin su, ma'ana mu kawo mutane irin su. Muna gane ha? Kamar yadda Allah madauki sarki ce in ya sha yuzhifkum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin, sai ya ce kana Allahu ala dhalika qadira. Wani gurin kuma Allah madaukin sarki yake cewa in ya sha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid, sai ya ce wa ma dhalika ala Allah bi aziz. In Allah ya ga dama sai ya canja ku. To da haka ribar dan adam shine da'a ga Allah. To Allah madauki sarki inna hadhihi tazkira. Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi inna hadhihi al-ayat tadhkara. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi inna hadhihi sura tazkara. Kaga waɗannan ayoyin da aka ja su ne gargaɗin. Amma malamai suka ce a sura ce gaba ɗaya gargaɗi. Kuma kalli suratul insan tun daga farkon ta har ƙarshen ta gargaɗi ce, wa'azi ce. In ka zauna ka bi suratul insan ka ce bari kai aiki da ita, zai wahala ka saba ma Allah in ba tsautsayi ba. Zai wahala kai ba daidai ba in ba tsautsayi ba, domin abin da zai ja ka ka samu lada zai zo, abin da zai hana ka ka samu zunubi ma shi ma zai zo. Tsoron Allah zai hana ka zunubi, da tsoron wutar jahannama, da tsoron sakamako mummuna. Kamar yadda sare da aljanna da kyakkyawan sakamako, wannan kuma zai saka aikin alkhairi. Shi yasa Allah kira ta ya ce inna hadhihi tazkara faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Duk wanda ya zo yaso sai ya riƙi tafarki zuwa ga ubangijinsa, ai tariqan wa maslakan, sai ya ɗauki hanya zuwa ga Ubangiji. Abinda ake nufi man sha'a ihtada bil qur'ani, wanda ya ga dama sai shiri da alqur'ani, dan shari'a tana cikin qur'ani. Shi yasa bayar da zaka yi riko da shi kai asara. Qur'ani, shi qur'ani komai nasa, duk wanda ya alaka da qur'ani ko ta wace irin hanya kai alaka mai kyau da alqur'ani, to zaka samu lada. In ka kai alaka da alqur'ani kuma ka shiga wuta, to ta hanyar da bata dace ba. Amma a ce kana tsubbu, kana rubuta qur'ani da jini, kana jefa wani ɓangare nasa a matsayi, kana sa wani ɓangare nasa jini, to wannan wuta zaka. Amma dai ka karanta, ka san ma'anarsa, ka haddace shi, kai aiki da shi, ka koyar da shi, wannan kai imani da shi, to wannan ba inda zaka je game da alqur'ani sai aljanna. Wani zai shiga aljanna ta hanyar alqur'ani, amma la Allah ko izu ɗaya bai haddace ba, amma ya hidimta wa alqur'ani, ya hidimta wa ma'abuta alqur'ani. Wani bai da kuɗin da zai hidimta mutane ma'abota alqur'ani, amma la Allah lokacin da suke yin iskali ko suke karatu cikin dare, yakan taimaka musu da yayi, yakan kunna musu wuta.
Wannan shine hidimarsa a gurin su wannan to shi ma Qur'ani zai samu riba alqur'ani. Wani kuma a'a, cikin dukiyarsa ne ke dan ware wani abinci ya ba su. Dan bai kamata a ce wato yaran da suke ƙoƙarin hadda alqur'ani a ce wai suna bara ba, bai dace ba. Wannan sakaci ne da laifin masu kuɗin mu. Me yasa ba za ka ɗauki wannan ibada ka ce makarantar gwaniwa ne, ni ne mai bata ci da sha da komai har ƙarshen rayuwata? Kai in kana so ma kai musu wata dabara, ka samu musu wani kasuwanci da aƙalla wannan makarantar a wata za a ringa bata naira miliyan 1 ko miliyan 2 don yara su ringa cin abinci. Lala masu kuɗi sun yi asara sun yi wannan, amma mutane kawai abin da suka iya sai zo su fara complain ana bara. To me kai ko mutanen unguwa, me kuka yi makarantar unguwarku dan addini ya ci gaba, dan Qur'ani ya ci gaba? Allah shi da mu. Allah ya ce ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba duk abin da kuka so ba ne zai kasance illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya so. Inna Allah kana aliman hakima. Lalle Allah, mana duk abin da kuka so ba zai kasance ba illa an yasha Allah, sai dai idan Allah ya so. Yanzu ka ware miliyan 20 ka ce kana so ka je ka sai mota. Kaga ai kana so ka sai motar, to sai Allah ya so za a siya. In Allah bai so ba, a hanya sai ka yadda kuɗin, ko barayi su tare ka su ƙwace, ko sai ka je ka canja niyya, ko sai ka tafi sayan motar a gaya ma wata matsala a gida da suka shafi iyayenka ko yayanka, dole ka dawo kai wannan hidimar. To duk abin da ka tsara za ka yi ba zai yiwu ba sai in Allah ya so. Ashe bawa yana da mashi'a, Allah yana da mashi'a, amma mashi'ar bawa tana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji. Shine wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Lalle Allah ya kasance aliman, masani ne wanda ilimin sa bai da iyaka, hakiman kuma Allah mai hikima ne subhanahu wataala. Sai Allah tabaraka wataala ce yudkhilu man yasha'u fi rahmati. Allah yana shigar da wanda ya so, wanda ya ga dama, wanda ya ga dama Allah kan sa shi a cikin rahmarsa. Shine yudkhilu man yasha'u fi rahmati. Ma'anarsa shine yahdi man yasha'u wa yudhillu man yasha. Faman yahdihi fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Allah duk wanda Allah ya so sai ya shiryar da shi, wanda kuma Allah ya ga dama sai ya batar da shi. Naka duk wanda Allah ya shirye shine shiryayye, duk wanda Allah ya batar to ba wanda zai iya shirye da shi. Shi yasa karkai mamaki dan ka ganka akan shirya. Kaga wannan sunnar ina tabbatar ma ita hanya ta gaskiya. Domin sunna ana gina ta ne da Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Shi yasa zaka duk wanda bai da gaskiya to da mu yake fada. Duk wanda bai da gaskiya da mu yake fada. Muna gane? To amma ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, sai gurin wa? Sai gurin Allah. Muna gane? Domin in ba dan taimakon Allah ba, a ce bayan wanda suke gaba da ku kuma a je a kawo ɗan ta'adda, dan mai tatsi ne ɗan ta'adda ne. Ko ya san mai tatsi ne ɗan ta'adda ne. Garin nan sai da aka yi faɗan mai tatsi ne, kuma yan ƙalaƙato suka samu dama wannan abin da su. Akwai wani Dakta a Katsina, in yana bayani yana bayanin kare mai tatsi ne, aka kira shi aka ja mai kunnensa, kai ba zai yi ba, ka daina faɗin mai tatsinen nan, ku bari sai mun samu dama sannan ma yi maganar mai tatsi ne. Ta iya ce ai. Sannan dai za ga an ce mana an ƙona mana masallaci ko an mana kaza, wallahi masu baƙaƙen kaya ne su suke zuwa su tunzura su sa a yi mana. To amma ita da'awar da haka take ci gaba, yau kaza ya faru, gobe kaza ya faru. In kana so ka ga surar yadda da'awa take ci gaba, in Allah ka je ka karanta hadisin Rabbul Gulam. Hadisin Rabbul Gulam, saboda ka'idar Allah ce in dai kuna kan hanya ta gaskiya ta imani sai Allah ya jarrabe ku. Wasu za su zage ku, za su aibata ku, za su muku sharri, wani laifin ma kun yi za su zo su ringa tozarta ku da shi, na ku yan adam ne. Amma duk wannan babu damuwa, lan yadurrukum illa ada. Wallahi wani yadda yake jin haushin Ahlus sunna, da zai samu wutar da zai jefa su duka su ƙone da yayi. Lala muna gane ha? To abin da ya kamata shine mu zama masu da'a ga Allah, masu biyayya ga Allah, mu zama masu haƙuri, mu zama masu juriya, komai zai wuce, komai zai wuce. Da da'awar bata kai haka ba. Wata ran da ni da Malam Ibrahim da Malam Yahaya muka ji gurin wani malami, ya ce kwantar da hankalinku, za a yi nasara. Yace da daga ɓangaren Rijiyar Lemo haka, kurna Rijiyar Lemo Bacirawa, da nan ɓangaren zuwa Rijiyar Zaki, nan ɓangaren zuwa Unguwa Uku, da nan zuwa Brigade Gama, Rijiyar Lemo, ana Rimin Kebe. Ahlus sunna ba su kai ƙirga su da hannu ɗan yatsu ba. Ba su kai ba. Ba su kai ka ƙirga su da hannun yatsu ba. Amma ka da'awar ta ringa tafiya, ta dinga tafiya, ta dinga tafiya har zuwa yau. Yanzu a matsayin ka na Ahlus sunna, in nace ma ka faɗi adadin masallatan mu na juma'a, nawa zaka ci? In nace ka faɗi adadin na kamsa salawat, nawa zaka ci? In nace ka faɗi adadin makarantun islamiyyan mu na yara da tahfizi, nawa zaka ci? In nace ka faɗi makarantun mu na mata, nawa zaka ci? In nace ka faɗi adadin mutanen da ka sani wanda za su iya sauraron karatunka amma ba za su inda kake ba. Za su iya zuwa su ji lecture ko amma ba su suna sporting abin amma ba za su iya zuwa ba, nawa ne? Mun sani muna da yawa. Kuma alhamdulillah, daidai gwargwado an yi karatu daidai gwargwado. Sannan daidai gwargwado ana jin tsoron Allah. To amma sai kuma mu ƙara da kaskantar da kai da haƙuri. Kar ka yadda kai rigima, kar ka yadda kai tashin hankali. Saboda mai abun faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Kuma Malam Jafar ya ce wai idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili sai ya ruwan aya ruwan hadisi. Shi sa da wani rikitaccen tsoho ya fito ya zage ni ya ce min shashasha, na ce a la'alla ba ɗan Kano ba ne. Ita Kano duk ɗan Kano zaka same shi da tarbiyya, baya zagi. In ga ɗan Kano yana zage-zage, to ko dai ya haɗu da baƙi mutanen banza ko kuma ya samu matsala a ƙwaƙwalwa. Ina ga ma gaskiya, shi sa ba za mu yi zagi ba. Kaga tunda na zauna a nan gurin me nake? In ja aya, in ja hadisi. Shi kwan ka bashi wannan lokacin da ka bani, wallahi tallahi billahi ba zai iya jan ayoyin da na ja ba. Kuma ya zo ƙarshen rayuwarsa dab yake da kabari, duk da ba wanda ya san gawa fari. In na mutu yanzu na yi abin da bai yi ba a cikin rayuwa, saboda yana da wata hasada, yana wata unguwa, unguwar da yankin mahaddata alƙur'ani ne a gurin, bayin Allah ne na gari ɗin aljanna da izinin Allah. To shi ya zauna a gurin shekara da shekaru, amma Allah ya haramta masa alƙur'ani. Amma mu ba alfahari muke ba, amma babu wata aya a Qur'ani tun daga suratu Fatihatul Kitabi makiyatun wa sabu ayat har zuwa minal jannati wan nas da za mu nemi hararo to take zuwa. Sai dai mu'jiza ta alqur'ani, amma ba wai dan a ce ba iya ba. To kai da Allah ya wannan baiwar, dan kaga mutum yayi shekara 60, 70, 80 ya ce ma sha sha sha, da wanda ya iya alqur'ani da wanda bai iya alqur'ani ba, da wanda baya haniya da wanda yake hayaniya, to waye sha sha sha? Amma saboda mu ɗan Kano ne, shi garin Kano gari ne da aksarin mutanen Kano duk tarbiya gare su. Tarbiya gare su. Haka ba ma rama zagi. Shi zagi bai da makaranta, ba sai ka je ka koya ba. Yau in ka ga dama sai ka kirkiro sabo wanda baka taba ji ba. Amma ka ce haddathana fulan an fulan an fulan, wannan sai an je makaranta. Muna gane ha? Ka zo ka karanta Qur'ani a jika. Ka ce rijalun mai rufu'a guda shida ne, kuma a bincika a ga shidan ne. Ka ce khalidina fiya abada 11 ne, a bincika a ga 11 ne. Ka ce inda Allah ya hada alkitab da alhikma guri 10 ne, gurin ayatul lahi wal hikma guda ɗaya ne, kuma a duba a ga haka ne. Ka ce inda Allah ya ce atiullaha kuma mai maimaita ya ce wa atiur rasula guda biyar ne. Ka zo gurin wa min ayati ka ce a aka mayu'a. Ka zo gurin a ilahun ma Allah ka ce babaqataku. To wannan sai an je makaranta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.